Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hafiz da kanun labarai.
To Murtala, ministan tsaron Isra'ila ya umarci sojojin ƙasar da su shirya tsare-tsare domin ɗimbin Falasɗinawa su fice daga zirin Gaza. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio yana ziyara a Jamhuriyar Dominican domin tattauna da shugaban ƙasar a ziyarar ƙarshe da ya kai ƙasashen Latin Amurka. Jami'an Ukraine sun bayar da rahoton barna a wata kasuwa da ke birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar.
To bayan labaran duniya za ku ji cewa ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta ce ta rasa sojojinta 10 a wata arangama da 'yan bindiga a yammacin ƙasar. Gwamnatin ƙasar Ghana kuma ta sanar da rage kuɗin aikin hajjin bana kamar yadda shugaba John Dramani Mahama ya yi alkawari a lokacin yaƙin neman zaɓe. To koya al'ummar musulman ƙasar suka ji da wannan matakin?
Mun yi farin ciki ƙwarai iya canye kowa da aka rage nan wannan mai shi ya riƙa ya je ya zama su kuda abinci kwalma wani ya sai da shi kaya.
To sai a biyo mu domin jin wannan da ma sauran rahotannin da muke tafa da su, har ma da shirin Lafiya Uwar Jiki. Haka kuma za ku ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin da ku masu saurare kuke aiko mana. Amma yanzu sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Ministan tsaron Isra'ila Katz ya faɗa a yau Alhamis cewa ya umarci sojojin ƙasar da su shirya tsare-tsare domin ɗimbin Falasɗinawa su fice daga zirin Gaza ta mashigar ƙasa da kuma hanyoyin ruwa da ta sama. Katz ya yi maraba da abin da ya kira babban tsari na shugaban Amurka Donald Trump na mazauna Gaza da su fice daga yankin da Isra'ila ta lalata da hare-hare ta sama da ta ƙasa kan mayaƙan ƙungiyar Hamas. Jami'an Falasɗina sun yi watsi da shawarar da Trump ya bayar a wani taron manema labarai da suka yi a ranar Talata tare da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu na cewa Amurka za ta karɓi ikon zirin Gaza tare da tilastawa Falasɗinawa miliyan 2 ƙaura zuwa wasu ƙasashe, sannan su mayar da yankin da ke bakin tekun Bahrum zuwa ƙasaitaccen wurin yawon shaƙatawa a Gabas ta Tsakiya. Netanyahu ya shaida wa gidan talabijin na Fox News da yammacin ranar Laraba cewa Falasɗinawa za su iya barin Gaza yayin da ake sake gina ta sannan su dawo. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio yana ziyara a Jamhuriyar Dominican domin tattauna da shugaban ƙasar a ziyarar ƙarshe da ya kai a ƙasashen Latin Amurka. Rubio na shirin ganawa da shugaban Dominica Luis Abinader da ministan harkokin waje Roberto Alvarez a Santo Domingo. Yayi balaguro ne daga Guatemala, inda ya sanar da shirin Amurka na tallafawa Guatemala da sabbin ayyukan more rayuwa da kuma sanya hannu kan cire su daga ƙasashen da aka dakatar na karɓar tallafin ƙasashen waje don ƙarfafa ƙawancen Amurka da ƙasar a ranar Laraba. A halin da ake ciki, ƙasashen biyu sun cimma wani sabon tsarin ƙaura wanda a ƙarƙashi Guatemala za ta karɓi ƙarin kaso 50 cikin 100 na jiragen waɗanda aka tasa ƙeyarsu daga Amurka game da 'yan ƙasar Guatemala da sauran ƙasashe. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an Ukraine sun bayar da rahoton barna a wata kasuwa da ke birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar bayan wani hari na baya-bayan nan da jirage marasa matuki na Rasha suka kai cikin dare akan wasu sassan ƙasar. Gwamnan Kharkiv Oleh Synehubov ya faɗa a shafin Telegram cewa tarkacen jirgin da ya faɗo ya lalata layukan wutar lantarki a birnin. Rundunar sojin Ukraine ta ce na'urar tsaron sararin samanta ta harbo 57 daga cikin 77 na jirage marasa matuki da sojojin Rasha suka tura. An harbo su ne a yankunan Cherkasy, Chernihiv, Dnipro, Kharkiv, Kiev, Odessa, Poltava, Sumy da sauran wasu yankuna uku, a cewar rundunar. Gwamnan Dnipro Serhiy Lysak ya faɗa a shafin Telegram cewa har-haren jiragen Rasha marasa matuki da lugudan wuta sun lalata sama da gidaje 10 a yankinsa. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa a yau Alhamis cewa ta lalata jirage marasa matuki na Ukraine 28 cikin dare.
To an jima kaɗan Hafiz zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. To amma kafin nan, ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta ba da sanarwar mutuwar sojojinta 10 a wata arangama da suka yi da 'yan bindiga a yammacin ƙasar. To sai dai a wani harin martani ta sama da rundunar sojan ta kai washe gari ya yi sanadiyar hallaka 'yan ta'addar 15 tare da raunata wasu da dama. Wakilin mu a Yamai, Sule Mumuni Barma, na ɗauke da ƙarin bayani.
Lamarin ya faru ne a yammacin Litinin 3 ga watan Fabrairun 2025, lokacin da aka kira dakarun tsaro masu sansani a Bankilare zuwa ƙauyen Takurzat, jihar Tilaberi, inda wasu barayi suka kore garken dabbobi. A yayin da askarawan suka bi sawun waɗannan barayi, sun fada tarkon 'yan bindiga a wani wurin da suka yi kwanton ɓauna, abin da ya haddasa rasuwar sojoji 10, in ji ma'aikatar tsaron Nijar, wacce ta kara da cewa duk da ɗaukin da aka aike ta sama da ƙasa, ba a yi nasarar cafke maharan ba sakamakon yadda suka fantsama cikin daji. To amma matakin da aka ɗauka a washe gari don zuba ido ta sama ya ba da damar fatattakar 'yan ta'adda lokacin da suka taru a wani wuri, kamar yadda suka saba a duk lokacin da suka yi aika-aika. An kashe akalla 15 daga cikinsu tare da raunata da dama, in ji sanarwar. Ga abin da 'yan ƙasa ke cewa a game da wannan lamari.
Suna na Rimanatu Ibrahim. To dai ni dai farkon hari za ni aikata ajiya ta zuwa ga duka 'yan ƙasa ga baki ɗaya da iyalin FDS da suka yi tobe sur le champ d'honneur kwa. Kuma muna ba su ƙarfin gwiwa sojawun mu. Allah ya kama musu mu ga ƙarshen wannan abun da aka yi muna MPV.
Sunana Awal Umar Ibrahim, mamba na ƙungiya da ake ce ma Aniwab. Sojoji namu da sun rasa rayukansu a hilin daga, muna fata Allah sa an huta.
Sun kuma yi kiran gwamnatin ta Nijar da al'ummar ƙasar akan maganar ƙara tsaurara matakai.
Gwamnati ta kawo ga kayan aiki na zamani da za mu yi yadda za mu yi mu ga ƙarshen wannan ta'addanci da ya addabe mu.
Tunda yaƙi ne da ya shahi kowa, ya kamata a ce akwai ma'amala tsakanin 'yan horar hula civil kenan da sojoji don a riƙa samu ana ba da bayanai. Akwai wani abu da ake cema da harshen Turanci sanyama.
Niger, wacce ke fama da aika-aikar 'yan ta'addan yankin Sahel da na Boko Haram, na da haɗin gwiwa a fannin tsaro da makwabtanta, wato Mali da Burkina Faso. Ba idin matakan cikin gida, inda a ƙarshen watan Janairun da ya gabata da farkon watan nan na Fabrairu aka yaye sabbin sojoji kusan 3,000 a cibiyar horon soja da ke jihar Zinder da wace ke ƙwaryar birnin Yamai. Ministan tsaron ƙasa Janar Salifou Mody, a wata hira da manema labarai a baya-bayan nan, ya sha alwashin magance matsalolin tsaron da ake fuskanta ta hanyar sauye-sauyen da aka aiwatar daga 26 ga watan Yulin 2023 kawo yau. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma, yanzu kuma ga Hafiz ya dawo da ci gaban labaran duniya.
A lokacin da Prime Minister Japan Shigeru Ishiba zai gana da shugaban Amurka Donald Trump a fadar White House a ranar Juma'a mai zuwa, burinsa a cewar jami'an ƙasar Japan zai kasance kai tsaye sake tabbatar da kawancen Amurka da Japan da kulla alaka mai ƙarfi da Trump. Amma da yawa a Tokyo suna ganin burin Ishiba mai sauƙi don gujewa bala'in diflomasiya tare da sabon shugaban da aka sake zaɓa, wanda manufarsa ta ƙasashen waje ta Amurka ce farko ta dawo da ƙarfi fiye da lokacin wa'adin mulkinsa na farko. Ba a ma kai makonni 3 ba bayan sake koma kan garagar mulki, Trump ya ƙara matsa lamba kan ƙawayen Amurka da abokan hulɗar Amurka, galibi ta hanyoyin da ba za a iya tantancewa ba. Yayi barazanar sanya haraji kan Mexico da Canada, yayin da yake ƙara yiwuwar ɗaukar matakin soja kan wasu masu safarar muggan ƙwayoyi da kuma ba da shawarar Canada ta zama jiha ta 51 Amurka. Da ƙarshe, wani layin manyan motocin dakarun tsaron ƙasa da sojojin Mexico sun tsaya kan iyakarta da ta raba Ciudad Juarez da Mexico da El Paso na jihar Texas da ke Amurka, daga cikin sojoji na farko 10,000 da Mexico ta aika zuwa yankin arewacin ta sakamakon barazanar haraji da shugaba Donald Trump ya yi. Dakarun tsaron ƙasar sun rufe fuskoki kuma ɗauke da makamai suna tsaye a kan shingen iyaka da ke wajen Ciudad Juarez, sun ciro tsani daga igiyoyi da aka ɓoye a cikin ramuka. Hakan na zuwa ne bayan wani mako mai cike da rudani a kan iyaka bayan da Trump ya sanar da cewa zai jinkirta sanya haraji kan Mexico na akalla wata guda. A maimakon haka, shugabar Mexico Claudia Sheinbaum ta yi alƙawarin cewa za ta tura dakarun tsaron ƙasar don ƙarfafa tsaron iyakar ƙasar da Amurka.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC.
Gwamnatin ƙasar Ghana ta ba da sanarwar rage kuɗin aikin hajjin wannan shekara daga CD 75,000 da aka biya kuɗin hajjin a bara zuwa CD 62,000, wato kwatankacin dala Amurka 4,130. Wannan da ya cikawa ne ga alkawarin da shugaba John Dramani Mahama ya yi wa musulman ƙasar a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen shekara ta 2024. Wakilinmu Idris Abdallah Bako na ɗauke da rahoton daga birnin Accra.
Da yake jawabi a taron manema labarai, ɗan majalisar dokoki mai wakiltar mazaɓar Asufi ta Kudu kuma shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na aikin haji da shugaba John Mahama ya kafa, Alhaji Collins Dauda, ya bayyana ƙudurin gwamnati na rage farashin hajin bana ga maniyata.
Upon the advice of the president, the fare for the 2025 Hajj has been set at 62,000 Ghana cedis.
Ya ce bisa ga shawarar shugaban ƙasa, an sanya kuɗin aikin hajjin 2025 a kan Ghana cedi 62,000, wanda ya daidai da dala 4,130. Ya ce hakan ya tabbata ne bayan tuntuɓa da bibiyar masu yi wa alhazai hidima a can Saudiya, wanda ya taimaka wa tawagar kwamitin nasarar samun raguwar kuɗin aikin hajji na bana. Alhaji Collins Dauda ya ƙara da cewa a yau ina mai farin cikin sanar da cewa shugaba Mahama ya cika wannan alkawari. Alhaji Papa Angola, wanda yake bibiyan harkokin hajji na Ghana, ya jinjina wa shugaban ƙasa da ya cika alkawarin da ya yi wa musulman Ghana, kuma ya shawarci maniyyata.
Shugaban kasa John Dramani Mahama gabanin a jefa kuri'a ya dawa alkawali da musulmin kasan Ghana cewa in ya zo ya rage kuɗin hajji. Babu shakka an ka duba ga faɗi da aka sanar da mu, mun ga ragowa. Abinda muke kira ne kowa ya je ya biya wajen ejentin shi ko ya biya wajen board, ya fi a ce za a bi bango saboda akwai wahala wajen.
Alhaji Collins Dauda ya bayyana cewa gwamnatin NPP da ta shuɗe ta bar bashin Ghana cedi miliyan 81,143, wanda ya dace da dala miliyan 5,410. Wannan bayanin ya baiwa ƙungiyar ejen ɗin hajji na Ghana mamaki. Domin kamar yadda Alhaji Ibrahim na kamfanin safarar mahajjata na Albalad ya shaida Muryar Amurka, ya ce hukumar aji dai ba ta bin su bashi.
Tare muka yi aiki da mu da Hajj Board, an ka kare aikin haji. To gaskiya ba mu da labarin wani magana. She yau ga da ake ba da batun kuɗin haji na bana, shi aka kama kaman da suka ce can sun je su da bashi. To ya kamata ne mu kuma mu fito karara mu bari duniya kowa ya sani kaman wannan bashin nan ba hannun mu ciki. Inda mu muna bin Hajj Board bashi, shine su kuma za su bi wasu daga can bashi. To amma mu daga nan mun biya kuɗin alhazanmu duka, ba ko mutum ɗaya da an ka bari. So therefore nan da muka ji wannan magana ya zama muna wani abin mamaki da kuma abin damuwa.
Wasu al'ummar Ghana sun bayyana ra'ayinsu game da wannan ragowa da aka samu na aikin hajjin bana.
Sunana Hajiya Muniratu Jibril. Gaskiya ya muna daɗi, mun yi munna, mun yi farin ciki. Muna ma Allah godiya da yanda aka yi aka rage wanga haji. Allah ya taimaka, Allah ba da sa'a da rabo.
Suna na Ajiya Amina Tamal na fito. Gaskiya mu John Dramani Mahama during campaign ya ce muna kaman ya zo hajin nan kuɗi ya rage, gaskiya kuwa ya yi muna. Mun yi farin ciki ƙwarai da aka rage nan, wannan mai shi ya riƙa ya je ya zama su kuɗi abinci, kwalma wani ya sai da shi kaya.
Akwai alamun cewa za a samu ƙarin mahajjata a bana a sanadiyar wannan ragi da aka samu.